A ba tare da ɓata lokaci ba, ni sunana Alhaji Biliya. Kuma tun shekaran jiya na gan ku ke da ƙawayenki kun je kitso. Sai na ga ba daɗi in tare ki a hanya in gaya miki wata buƙata ta. Shi yasa na bi hanyoyin duk da zan bi har na gano inda zan same ki. A ba wani yaudara ko wani kace na ce kawo ni ba. Ni dai a cikin zuciyata kin yi mini, idan da hali kuma kina da buƙata kuma kin amince, ina da sha'awar ki bani dama domin aure ki.
Alhaji, na shirya. Ai ko sati mai zuwa ma a ɗaura, ba matsala.
Da wuri haka?
Alhaji, me za a zauna jira?
To gaskiya na ji daɗi, kuma wannan saurin karɓar tawa dole ne in baki tukuici. Domin ni nan da yake gani na daɗe ban yi aure ba saboda wasu dalilai. Amma cikin taimakon Allah tunda na ganki na gama ta aure.
Alhaji, na gode.
A'a. Kar ki samu damuwa. In dai muna tare da ki ko menene ni me miki ne.
Na gode, Alhaji.
A tunda na baki number wayata, ni zan tafi, ina fatan dai zaki kira wani.
Alhaji, da wuri haka?
Eh, yi haƙuri. Ina da wani ɗan meeting ne da za mu yi da ministan yaɗa labarai akan wasu 'yan abubuwa haka. So, dai lasa wannan ɗin.
Shi arziki nufin ila wata bara wanda ba shi da kowa, karki nuna wauta.
Alhaji, wai har yanzu ba mu kawo gidan ba ne?
Eh.
Alhaji, na gane har mun fara barin cikin gari ba.
Salma.
Am Alhaji.
Auren kuɗi ko? Gashi ko kin yi auren kuɗi, kuma za ki ga auren kuɗi.
Alhaji, wayannan wani irin maganganu ne ka kawo ni kake min haka? Ban gane ba, ban fahimce ka.
Ai ba za ki gane ba, amma dai yanzu za ki fahimta.
Very, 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 very.
Faruk?
Ke, Salma, sauraren da kyau ki ji. Dama can ni auren manufa ne da ki, kuma yau ɗin nan na sake ki saki uku.
Alhaji Biliya, ya za ka min haka?
Mai gida, ina fatan ya nuna ba wani abu.
Alhaji Biliya. Na shiga uku.
Da kin tsallake tarko na mugun nufi na akan ki. Amma wannan karan kin shigo gidan ƙare kukanka. Kuma dama ni ina ɗaya daga cikin ƙungiyar nan ta mafiya. Ce sana'ata.
Faruk, na shiga uku kamar rai.
Salma, ya kike gudu? Kuɗi ne ba.
Na shiga uku, Faruk, ba na so.
Ai shi ne abin da ke kusa.
Na shiga uku. Faruk, dan Allah ka taimaka wa Na bi Allah, na bi ka, Faruk. Wayo Allah na. Kwaɗayi da buri ya ja mun bala'i. Na shiga uku. Wayo. Faruk, dan Allah ka taimaka ka fitar da ni daga gidan nan. Na yi nadama, dan Allah Faruk.
Salma, idan kin bi shawarar da na baki, to za ki tsawon rai a gurina. Idan kuma kika kuskura kika kauce mata, to kin gama yawo. Dan tsaface, sannan daga baya miƙa ki ga dodo ya shanye jininki.
Kwaɗayi da buri, kwaɗayi da buri.
Faruk, ka taimake ni.
Salma, na daɗe ina neman 'yan mata irin ku, waɗanda hankalinsu ya tafi akan kawai su dai su auri mai kuɗi. Ba tare da bincikawa ko kuma neman sanin shi mai kuɗin me yake ko me aikinsa ko ya aka yi tara kuɗin ba. Burinku kawai ku dai ku auri mai kuɗin. A wannan shine dalili, kuma da a ce tun farko kin kasance mai amincewa da abin da na zo miki da shi, da tuni kin kasance a cikinmu. Kuma haka muke don dukkan mutumin da wata mu'amala ta haɗa mu da 'ya mace, inda har muka kusance ta, to dole sai ta zama ɗaya daga cikinmu. Haka zalika ita ma mace daga cikinmu, idan har ta kusanci wani har suka yi mu'amala da ita, to dole shi ma zai kasance daga cikinmu. Babban dalili shine fitar da jini da kika yi daga jikina ya zamo dole ki zamo 'yar ƙungiya. Sannan sharaɗi na farko kuma dole ki zamo matata.
Wallahi Faruk, da abin da kace in yi baran iya ba. Baran iya aikata wannan abu ba. Dan Allah Faruk, ka taimake ni, ka taimake rayuwana. Ka fitar ni daga gidan nan.
To ai ko lalle ina shaida miki za ki zamo ɗaya daga cikin wayannan bunsuraye. Domin su ma waɗanda ke gani ba wai bunsuru ba ne. Su ma tsafinmu ne ya ci su ya mai da su haka. Ke ma za ki kasance ɗaya daga cikinsu. Saboda haka zaɓi ya rage naki.
Faruk, dan Allah ka taimake ni. Wayo Allah na, na shiga uku, sai abin duniya ya ja min bala'i. Wayo Allah.
Kwaɗayi da buri, kwaɗayi da buri.
Wace shawara kika yanke?
Wallahi Faruk, ba zan iya ba, ka taimake ni.
Ke Salma!
Kwaɗayi da buri, kwaɗayi da buri.
Hello. Ruki, ina jinki. Ruki, yanzu haka za ku gudu ku bar ni cikin bala'i. Ya kamata ku mun haka ba, Ruki, yanzu kuna nufin ku gudu kun bar ni. Kun bar ni cikin bala'i. Bacin duk abin da ya faru da ni. Ku ne sanadi. Amma ba kuma adalci. Hello?
Sha.
Faruk, jini?
Eh. Ba ki sha ba?
Allah baran sha. Baran iya ba.
Ai ko ba ku ce in tafi ba, sai na bar muku gidanku, ba sai kun taɓa ni ba. Dan me? Saboda dama ni tunda kuka haife ni, ni na fuskanta ma ba kwa so na, kun tsane ni, kun fi fifita wani a kaina.
Ke Salma, wannan wace irin rashin kunya ce? Abin da ya kai har ki zo kan iyayenmu kina ci musu mutunci?
To wallahi ki kuka da kai. Idan kika ce zaki gaya musu maganganu a gabana, ina tabbatar miki da cewa wallahi zan iya illata ki a
Tabbija.
Ha!
Ki tattara, ki sa sawunki a lissafa, ki fice ki bar mana gidan nan. Ki fita maza!
Salma, irin bakin cikin da ki kunsa mana kenan a cikin zukatanmu. Kwaɗayi da buri na rayuwa shi kika zaɓa. Kai cu da wannan zaɓin naki. Abin da kika zaɓa a rayuwarki ya yi daidai da ƙungurmin daji mai kwazazzabai da duwatsu. Wani lokaci za ki iya faɗawa. Fice ki bani waje.
Ai ko ba ku ce in tafi ba zan tafi. Duniya da faɗi, ai in ku kun tsane ni wasu ba za su tsane ni ba. Kuma zan samu mazaunin da zan zauna, ba wai a titi zan rinka tafiya balantana da yan canji na a jikina. Kun daɗe ba ku kore ni ba, kuma ga gidanku nan ku cinye, kuma daga ku ƙara tunanin kun haifi wata ƴa mai suna Salma a cikin gidan nan. Daɗe ba ku kore ni ba. Amin.
Wannan yarinyar da ina ma barinta na yi. Wannan da barinta ne da ya fi min sauƙi, ko kuma da na haife ta a ce na zaune ta ta mutu, da na san haka za ta fito ta zama min wannan annoba a tattare da ni. Kuma malam, wallahi ba da a cikin gidan da na haife ta ba sai canja min yan nan aka yi asibiti. Ba ƴata bace wannan matsiyaciya. Je ki ki fi ruwa tafiya.
Kwaɗayi da buri, kwaɗayi da buri.
Ina aiki da zai yi ba. Saboda ƙa'idar aikin mu sai mutum yana da lafiya. Ki kuma gashi baki da lafiya. Yau waye doctor? Eh, shigo, shigo kawai, shigo. Shigo kawai, ina ciki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barkan ya aka yi. So ka san dai labarin, kuma ka san abin nan baya yiwuwa, dole sai mutum yana da lafiya.
Gaskiya.
Da Allah a hanzarta.
To shi ke.
Ko?
To shi ke.
Yauwa, ka duba ta.
Ya kamata zan yi mata allura.
Ba matsala ba.
Kafin yi mata allura ya kamata a ce a sama mata abinci.
Of course, okay, ya kamata ci abinci ko? Ana aikin ka ci abinci mana.
Ai ka san yanayin yadda allurar ta mata ke. A samu mata da abinci.
To ba damuwa.
Eh. Baiwar Allah, me ya kake hannun wannan azzalumin Faruk?
Kaddara ce.
Kin gabar kuka, ba mu da isasshen lokaci. Abin da nake so da ke, zan taimake ki ki fita daga hannunsa.
Dakta, da gaske kake? Kai ba cutar da ni za ka yi?
Ko ɗaya, ba zan cutar da rayuwarki ba. Ni likitansa ne, wanda nake kula da marasa lafiya irinki. Tun lokacin da na faɗo hannun Faruk, nake mar irin wannan aiki. Na kasa kuɓuta, ina tsoron ya hallaka ni. Don haka, zan yi shahada, zan ceci rayuwarki, ko da zan rasa tawa rayuwar.
Na gode, dakta.
Ko da na yi miki aiki yanzu, ko da kin samu sauƙi, idan ya zo ki nuna baki samu ba. Kin ji ko? Wai ke wanda irin taurin kai ne da ke?
Yawa.
Ya tun da ina sake abu kina ki.
Ta fara maka taurin kai ko?
Duk ɗazu abin da take min kenan, amma insha Allah ina ga tunda ta samu ta zauna yanzu a shawo kan nan al'amarin Allah ta. Eh, insha Allah yanzu nan kuwa an kawo abincin?
Eh, abinci
Yau wato shikenan za a yi shi.
Thank you, doctor. Carry on.
Kina ji ko ke? Abin da nake so da ke.
Dakta, wai wannan wani irin shegen ciwo ne da ya an kasa samun kansa?
Watan ranka ya daɗe, ciwon ne wallahi ya yi tsanani. Ya yi tsanani sosai, sai dai bita a hankali.
Ka san wannan aikin namu baya buƙatar tausayi ko imani ko kuma tsoro, ko ba haka ba? Kaga mahaifiyata ma tana ɗaya daga cikin wannan bunsurayen da ka gani. Zo ya buƙaci in kawo ta, ka gani, kuma na kawo ta. Kuma gashi a ballanta na wata ƴa mace. A hanzarta da Allah wannan abu yayi, saboda ni bai yi ba ni ne zan zama da matsala, ko ba haka ba?
Babu matsala, zan yi ya bakin ƙoƙari. In za a yi iya abin da za a yi.
Allah ka biya bakin ƙoƙarin ka.
Bravo! Hands up. You are under arrest.
Wai waye wannan ba ku? Da aka kusan da ma kawai shi.
Za ka gani sanar da wani ne.
Kwaɗayi da buri, kwaɗayi da buri.
Kwaɗayi da buri ya sani ina nadama, wanda ke da nera shi ne wanda za na aura. Rayuwa ta sauya mini, gashi ne ta kwaɓe mini, yau ina na dosa tambayar da nake wa kaina.
Kwaɗayi da buri, kwaɗayi da buri.
Wa alaikum salam.
San.
Yawa sannu. A baiwa Allah, daga ina kuma?
Lala, masu gidan nake nema.
Masu gidan ai ni ce mai gida. Lafiya?
Na Allah, ya Yusuf ya tashi ne?
Wa ya Yusuf? Ban ma san wani ya Yusuf ba. Don mijina shekara 1 kenan da siyan wannan gidan.
Na gode.
Kwaɗayi da buri ya sani ina nadama, wanda ke da nera shi ne wanda za na aura. Rayuwa ta sauya mini, gashi ne ta kwaɓe mini, yau ina na dosa, tambayar da nake wa kaina.
Kwaɗayi da buri wahala, kwaɗayi da buri illa, kwaɗayi da buri babu daɗi.
Alhaji kenan. Haba, haba. Alhaji, wannan wani irin abinci ne? Wai wa ma ya dafa abincin nan ne?
Kin ga yadda ya ga abincin nan? Wallahi ni ma haka na gani. Yanzu ki haƙuri, bari in kira Ladi mu ji wa ya dafa. Ladi! Ladi!
Na ranka shi daɗe, yallaɓai.
Ladi, wa ya dafa abincin nan ne?
Na yallaɓai, ni da Mira muka haɗu muka dafa.
Ke da Maryam kuka haɗu ka dafa wannan abincin? Yanzu waye ƙazami irin ku da zai ci wannan abincin? Eh? Ni ba ƙazama ba ce da zan ci wannan ƙazamin abincin da kika kawo, sai ka ce dabbobi za mu ci wannan abincin a cikin gidan nan? Gaskiya baki san aiki ba. Maza maza ki zo ki tattara wannan bolan ki sa shi a dustbin. Alhaji ma tun farko ma laifin ka ne. Ya za a yi ka ban Mariya ta tafiya gidan nan har na tsawon kwana 2? Haba Alhaji.
Baby, ki haƙuri. Hajiya ce fa ta kira ni a waya ta ce lalle lalle in tura mata Maryam. Za ta raka ta ƙauye. Wannan shi yasa na rabu da ita.
Ni dai ba zan ci abinci.
To yanzu abin da za a yi, ki yi haƙuri ki tashi ki je ki shirya mu je restaurant mu ci abinci. Hakan ai yayi ko?
Shi yasa nake son ga Alhaji ko kai fa. Sai ki zo ki tattara wannan bolan ki kai shi dustbin ki aje.
Ladi.
Yalla.
Haƙuri za ku dinga yi, in kika lura yarinya ce ƙarama, har yanzu bata san me yake yi mata ciwo ba, amma in Allah ya so ya yarda nan ba da jimawa ba za ta gane. Maganar kuma a je a zuba a dustbin, kada ki zuba, a samu wasu almajirai haka sai a ba su. Eh, bari in je ni ma in ɗauko hulata da ɗan makulli.
Kwaɗayi da buri. Kwaɗayi da
Yarinyar nan ta ɗau duniya da faɗi. Yanzu wannan abincin a ce wai shi za a je a zuba a dustbin. Ta ko tsoron rayuwa ba ta ji wannan abincin. Yanzu mutum dubu nawa suke son neman wannan abincin ba su samu ba, amma ita ta ci wai a zuba a dustbin. Allah Ubangiji ya sa ta gane. Sa'ad da zan mata kenan.
Ke, me ya kawo ki nan? Kina kazama da ke saran ki kashe min kasuwa. Bar nan!
Hajiya, ki taimaka min. Ba ni da kowa.
Samun miyar kuka.
Ban san kowa ba kuma yunwa nake.
Ke,
Nan ba gudan taimako bane, abinci na na sayarwa ne, ba na sadaka, ba kyauta nake ba. Da ki ban nan.
Kwaɗayi da buri.
Hajiya, ba ina da canjin 150 ba?
Eh.
To ki bata abincin gaba ɗaya na 150 ɗin. Ni ma da kika gani yunwa ba ta da hankali. Yanzu sai yanzu da nake cin abincin nan sannan nake samun nutsuwa.
Eh, amma na bata ma ba nama.
Ya za ki ci abincin kuma 150 ba nama?
Kwarai kuwa.
Kuma mun kusa daina zuwa cin abincin. An kusa daina zuwa.
Aha, ai ba a faɗa da kwastoma, amma dai ka san ba nama, kai ma ka san 150 ba zai yi sa mata nama ba. Bayar Allah, lafiya? Ko an kunto ki daga turu ne? Me ya haɗi na da ke kika biyo ni har gida? A can nake abinci, kuma na zuba miki kinci, ba sai ki ƙara gaba ba?
Hajiya, don Allah ki taimake ni. Ba ni da kowa, ban san ko ina ba. Don Allah.
Ki ai wace gari ne?
Ni 'yan nan garin ce. Aure ne ya kai ni garin Abuja. Mijin da na aura ɗan mafiya ne. Ni ma Allah ne ya ƙwace ni da ƙyar daga hannunsa. Hajiya, don Allah ki taimaka mu. Kuma na dawo gidanmu. Na iska iyayena sun tashi, ban san inda suka tafi.
Anya ko ba 'yar wannan bace ke? In ba haka ba, ya iyayenki za su tashi su bar gari ba tare da sun gaya miki ba ko sun gaya miki inda suka koma? Wannan yana nuni da cewa ba sa buƙatar ki.
Wallahi Hajiya, ki yadda da ni, ni ba macuciya ba ce.
Kwaɗayi da buri, kwaɗayi da buri.
Salma, kin ga lokacin da kika zo gidan nan, kika zo wajena, ban yi niyyar amsar ki ba, amma yanzu kin ga da na karɓe ki, ya zame min alkhairi. Jama'a sai barkowa suke yi, ana ta samun karuwa da ke. Kin ga Alhaji Habib da yake son ki, wannan kuɗi fa da ya baki so mun taɓa ne ba komai ba. Don haka ki tsaya ki ci arziki, ki bar arziki a inda kika same shi.
Hajiya, ki haƙuri, ba zan iya aikata abin da kike so na aikata ba. Ko da ko duk duniyar nan za ku tattara ku bani, ba zan iya ba. Ko lokacin da nake amsa sunana Salma, ba aikata zina ba, balantana yanzu da na zama Salama. Haba Hajiya, ke fa babba ce, bai kamata a ce kina nema ki tura ni ga halaka ba.
Ke dakata Salma, ba za ki mun wa'azi ba tun kan haife ki na san wannan. Ba zai yi kina gidana in baki ci, in baki sha, sannan ba za ki bi abin da nake so ba. Ba zai yi ba, ba zai yi ba Salma. Dole ne ki bi abin da nake so, dole ki bi umarnina.
Kaico, kaico na Salma. Da a ce ana mai da hannun agogo baya, da na tara rayuwata ta koma ta baya. Kwaɗayi da buri ga abin da ya jawo min, na shiga uku. Allah na tuba.
Dan ma zan rufa miki asirin taimake ki? Ki samu alkhairi shine zaki ce kwaɗayi da buri? Eh lalle yarinyar nan.
Na yi nadama.
Maza ki fice min daga gida. Mai kashin tsiya. In ban da tsaurin ido Alhaji Bukar din zaki mara dan zai taimaka miki, to ki sani gidan nan ba da kuɗin uwarki ko na ubanki aka siya ba, don haka dole ne ki ƙara gaba.
Shikenan. Ai ko baki kore ni ba, ya zama min dole in bar miki gidanki tunda ba da kuɗin ubana Aka siya ba kamar yadda kika faɗi.
To me ya rage miki a rayuwa? Kina gararan ba a gari, ba ki da uwa, ba ki da uwa, ba ki da kowa. Me ya rage miki? Me ya saura? Ina wani abu da ya saura.
Amma ki sani Hajiya, ba zan iya bin wannan mummunan ƙudurin da kika biyo min da shi ba. Na gode da taimakon da kika bani.
Abin da kike yi fa bai dace ba, bai kamata a ce kina wulaƙanta ta ba fa. Kuma in ni ce yarki fa aka yi min wannan fa ba za ki ji daɗi.
Allah bai ɗora miki wannan gararan ba ta take a gari ba. Ki fita daga ido na na rufe. Bari in shiga in ɗauko miki kayanki. A matsiyaciyar kika zo gidan nan, daga ke sai kayan jikinki, sai kuma mugun halinki. Don haka dole ki bar gidan nan. Bari in ɗauko miki kayanki, matsiyaciya kawai.
Kwaɗayi da buri ya sani ina nadama, wanda ke da nera shi ne wanda za na aura. Rayuwa ta sauya mini, gashi ne ta kwaɓe mini, yau ina na dosa tambayar da nake wa kaina.
Salma, lafiya na ganki akan titi kina ta kuka?
Hajiya ne ta kore ni Muktar. Akan na ƙi amincewa da mugun ƙudurin da ta zo min da shi. Shine ta ce in bar mata shagonta.
Daman tun lokacin da na taɓa zuwa cin abinci wajen ku, na taɓa gaya miki cewa hakan za ta iya faruwa. Amma yanzu ina za ki je?
Ban san ko ina ba Muktar. Ban da kowa a garin.
Idan za ki amince, zan tafi da ke gidanmu, sai a ɗaura mana aure. Kin san na daɗe ina son ki.
Saboda Allah kake so na Muktar? Ba mugun ƙudurin ba ne a ranka kai.
Babu shi a raina yanzu. Kin san wancan ma abin da ya sa ne miki haka sharrin shaiɗan ne, kuma wallahi hakan ba za ta ƙara faruwa ba.
Shikenan. In dai zan samu wajen da zan zauna, in samu abin da zan ci. Na amince, zan bi ka.
Shikenan. Ya mu. Amaryata, kukan me kuma kike yi haka?
Ba komai Muktar.
Kinga, ai ni tunda na aure ki Salma, babu wani sauran yanzu damuwa. Abin kawai da nake so yanzu, ki zo mu ci kaza amarcin nan mu je mu kwanta.
Kifi na gani.
To ai yanzu an daina yayin kaza amarci, sai dai kifin amarci. Kin ga da Allah kawai ki bar kukan nan ki zo kawai mu ja wannan harka mu je mu kwanta. Dare zai yi. Ha, matsala ke.
A sha ruwa ba laifi ba ne, ko Aisha zai samu nasara. Sha ruwa ba laifi ba ne.
Haba Muktar, yau ma giyan ka sake sha? Wayo Allah na shiga uku. Wallahi ban san haka kake ba. Na ban aure ka.
Jiya ka bar gidan nan, ka bar ni da yunwa, sai yanzu kake dawo, ka dawo min cikin gidana a shaye. Ka cuce ni.
Ni kike gaya wa cewa na cutar da ke, kike gaya min irin wannan miyagun maganganun ko?
Na faɗa maka. Mashayi, manemin mata. Irin auren da za mu yi da kai kenan a gidan nan. Allah ya isa tsakani da kai, macuci a zalimi.
Mashayi, manemin mata. Ni.
Kai an faɗa maka. Wallahi sai ka sake.
An gaya miki ni, an gaya miki cewa ni ana rashin kunya ne? Ni za ki cewa ni mashayi? Mun gaya miki ni ina shan wani abu ne? To wannan ma kaɗan kika gani, sai an jima tukunna zan miki dukan an jima. Ki tashi kuma ki je ki sa ruwan zafi. Yan raina hankali.
Ya sani ina nadama, wanda ke da nera shi ne wanda za na aura.
Ke? Ke saboda ki raina mini wayo shine zaki shigo inda nake? Saboda ki raina ni ko? Ina ganawa da wasu sannan zaki shigo ki bangu.
Lalle Salma, wannan labari naki yana cike da darussa a cikinsa. Kin ga bala'in rayuwa, kin sha wahalar rayuwa. Ba don Allah ya sa kina da nisan kwana ba, da yanzu kina lahira. Sai dai na sha yi miki hashashen abin da zai faru a gaba. Allah bai sa kin gane ba.
Wannan dai ya ishe ki izina da dukkan mai hali irin naki. Kuma duk dama duk mutumin da ya ce zai sa kwaɗayi da buri a cikin zuciyarsa, ai yana tare da wahala a duk inda ike.
Ku yafe min iyayena. Don Allah duk abin da na muku ku yafe min. Na san ba komai ba ne ke bibiya na illa hakkinku da ke kaina. Na san na muku ba daidai ba. Don Allah ku yafe min.
Allah ya yafe mana. Allah ya shirye ku.
Ya Yusuf, don Allah kai ma ka yafe mu. Sadiya, na gode da kiran shawarwarin da kike bani. Wallahi, sai yanzu na gane abin da kike faɗa min gaskiya ne. Sai yanzu na tattare da illan da yake tattare da Nabila da Ruki. Da duk da kike gaya min ban zaci haka ba ne. Na gode.
Ba komai Salma. Mafi farin ciki a rayuwana shine ganin ki da na yi a raye. Allah ya sa mu gane gabaki ɗaya.
Amin, na gode.
Salma, na san za ki buƙaci a warware miki irin abubuwan da suka shige miki duhu, waɗanda kika dawo kika ga sun canja. Kin ga gidan nan da muke ciki? Gidan Yusuf ne. Kuma ba shi kaɗai yake da shi ba. Yana da irin wannan, yana da irin wannan, ba ɗaya ba, ba biyu ba, yana da su da yawa. Wanda ya zuba 'yan haya a cikinsu. Allah Ubangiji shi yake azurta wanda iso, a san da iso, don haka shi ya azurta Yusuf. Allah Ubangiji ya mana gaman katar da haɗuwa da Yusuf.
Ba don haka ba da mun shiga wani hali a rayuwarmu. Yusuf yaron kirki ne, ya kai mu Maka, ya kai mu umara. A cikin tarin arzikin da Allah yi masa, sai ya gano Sadiya ya ce yana so, muka mara masa baya ya aure ta. Sadiya yarinyar kirki wacce ta ɗauke mu a matsayin iyaye, mu kuma muka ɗauke ta a matsayin ya bayan mu mun rasa tamu.
Allah ya sanya albarka a cikin auren ku. Allah ba ku ‘ya'ya na gari. Na gode ma Allah da ya sa na same ku dukkan ku a raye. Har na zo na roƙi gafarar ku kuka yafe mu.
Dama haka rayuwa take.
Kwaɗayi da.